To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun malamin Izala ya fito ƙuru-ƙuru ya ci mutuncin Ɗahiru Bauchi, inda ya ce ma Ɗahiru Bauchi halakakke ne kuma suna farin ciki da mutuwarsa. Shi dai wannan malamin Izala ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai dai irin wannan kalamai da 'yan Izala suke yi bayan rasuwan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, kalamai ne waɗanda suka saɓa ma ƙa'ida, kalamai ne wanda bai kamata a ce musulmi na yin su ba ko Kirista. Lalle aka kama shi da yana yin waɗannan kalamai, to lalle bai san mutuncin addininsa ba. Kamar shi yadda wannan malamin addini yake faɗa, inda aka ce za a binne Ɗahiru Bauchi lalle cikin masallacinsa ne tare da shi da wasu 'ya'yansa. To amma shi wannan babban malamin addini ya nuna cewa lalle annabin Allah ya haramta haka, inda ya ce bai halatta ba a je a rufe mutum a cikin masallaci, inda kuma ya ce lalle idan su sun ce ya halatta, to su kawo wata aya Alƙur'ani mai girma ko hadisi inda ta nuna haka. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci wa'innan malaman addini Allah Allah suke lallai su ga wani ɗan uwansu malamin addini zai yi abu kaza, su yi ƙoƙari su warware wannan abu. Abin da zai baka haushi shine kuma wannan abubuwan da malaman addini suke gaba ɗaya son zuciya ne, ba abu ne wanda ya shafi addinin Allah ba, domin abin da addinin Allah ya koyar daban, abin da wa'innan malaman su ma suke koyarwa daban. Domin yanzu lokacin da babu kafafen sada zumunta, irin wannan zage-zage da malaman addini suke fitowa suna yi, to za ka ga duk babu su. Saboda da lalle duk wanda kaga an ɗauke shi a matsayin malamin addini, to lalle da gaske malamin addini ne, inda zaka samu lalle akwai masallacin da yake limanci a wannan masallaci, ko dai masallacin Juma'a ko kuma ƙaramin masallaci wanda ake sallah ko da wani lokaci. To amma abin da zai baka haushi shine yanzu zuwan social media, kowa ya haɗa kansa malamin addini, da mutum ya gama ƙawa'idi, ya gama ahalari, kawai sai faɗa da'awa, inda zai fito dinga cin mutuncin manya-manyan malamai. Kafin wannan malami ya fito ya zagi Ɗahiru Bauchi, idan ba ku manta ba, babban malamin da aka yi fama da shi shine Sheikh Baffa Hotoro. Shi ya fara fitowa a cikin malaman Izala, inda ya fito ya fara la'antar Ɗahiru Bauchi, inda ƙuru-ƙuru aka ga ya saki wani faifan bidiyo, inda a cikin wannan faifan bidiyon yake kiran Ɗahiru Usman Bauchi da mutumin banza, wanda kuma kwata-kwata Ɗahiru Usman Bauchi bai yi kama da mutanen banza ba, domin duk mutumin da aka ce ma yau mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma kullum aikin karatun Ƙur'ani tun da ya taso yana yaro har zuwa tsufan shi, yanzu shekarun shi 100 da wani abu, bai da wani abu da ya sani wanda ya wuce ya karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma kullum shine ƙoƙarin da yake koya ma mutane karatun Alƙur'ani mai girma. ‘'Ya'yansa sun haddace Alƙur'ani sama da mutum 70 da wani abu, jikokinsa sun haddace Alƙur'ani mai girma, tattaɓa kunnensa sun haddace Alƙur'ani mai girma, almajiransa sun haddace Alƙur'ani mai girma, kai maƙotan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi sun haddace Alƙur'ani, matansa sun haddace Alƙur'ani, abokansa sun haddace Alƙur'ani. Don irin wannan bawan Allah wanda tun a duniya kai ka tabbatar mutum ne na gari, wanda ni na tabbatar akwai wurin da in ka je ka zagi Ɗahiru Usman Bauchi, ni na tabbatar gawan ma ba za a same ta ba, saboda mutum ne mai daraja. Amma kuma wai Sheikh Baffa Hotoro, ganin cewa lalle yanzu ya tafi ƙasar Saudiya, baya Najeriya, har iya buɗe baki ya irin waɗannan munanan kalamai akan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Idan ba ku manta ba, Baffa Hotoro fa a kwanakin ba irin wannan katoɓar da yake yi, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bashi ba, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lalle iyayensa suna wuta. Kuma wannan magana lalle Baffa Hotoro ne ya zo ya faɗa. Kuma wannan abin kunya da Baffa Hotoro yake, gaskiya ƙyale shi ne da aka yi. Duk da dai a kwanakin baya da ya taɓa irin wannan katobara akan Sheikh Albani Zaria da kuma sauran manya-manyan malaman addini irin Ɗahiru Usman Bauchi, lalle an kama shi a wancan lokaci, inda shi ma ya fito ya bada haƙuri, ya janye kalamansa, kuma ce lalle ba zai ƙara fitowa ya ci mutuncin Ɗahiru Usman Bauchi ba. Ashe duk wayannan abubuwan da ya faɗa ba gaskiya ce ya faɗa ba, inda gashi yanzu an ƙara kama shi da irin wancan kuskure da ya a baya, idan ma kuskure ne na cin mutuncin Ɗahiru Bauchi, yanzu kuma ya fito ya ƙara maimaitawa. To amma fa wannan karan lalle na ga mutane da dama sun dira kan shi, inda ake la'antarsa, mata sun zage shi, maza sun zage shi, kuma wannan kuma shi kanshi akan wannan zagin da ke Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, na ga wani na hukumar kara na da shi ma ya ba shi awa 24 ya fito janye wa'annan munanan kalamai da ya faɗa. Idan ko ba haka ba, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, za a kai shi ƙara a gurfanar shi a gaban kotu domin a hukunta shi. Kuma ya kamata wannan Baffa Hotoro, idan an samu an kai shi kotu an kama shi da laifi, abin da ya fi kamata shine a yanke wa ɗan iska hukuncin shekaru 50, wanda lokacin da zai fito in ma yana raye ya riga ya tsufa tukuf, ba yadda za a iya fitowa ma ya irin wannan iskace Can amma idan ba a yi mishi haka ba, to lalle za a ci gaba da fitowa ana zage manya-manyan malaman addini. Ga su ko su a malaman Izala lalle sun faɗa cewa lalle annabin Allah ya ce duk wanda yake da furfura ka girmama shi, ko da ba musulmi ne ba, ko da kafir ne shi, ka girmama shi. To amma kuma Baffa Hoto da shi baya girmama manyan mutane. Na farko kaga Dahiru Usman Bauchi ya zage shi, Dr. Abdul Aziz Dutsen shi ya zage shi. Akwai lokacin da ya fito kuru-kuru ya wa'azi ya zagi wani Kirista da sauran manya-manyan malamai a ƙasar nan, duk Baffa Hotoro ya zage su, amma kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki a kansa ba. To kaga kuwa in ana sai daina wani zage-zage, dole a ware a ɗauki mataki a kansa, a hukunta shi, saboda duk wanda aka ga an hukunta Baffa Hotoro, to shi ma fa nan gaba lalle zai kiyaye, ba zai taɓa yadda ya fito ya ci mutuncin wani ba, domin babu yadda za a yi mutumin da Allah ya yi mishi daraja kai ka zo ka ce zaka zuba mai da mutuncinsa, hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ko da ka jaraba, a ƙarshe sai dai ka ga abun akan ka zai ƙare. Tun da yanzu da ya fito ya bidiyo da ya zagi Dahiru Usman Bauchi, yanzu sama da mutum 1000 sun yi bidiyo sun zage shi. Tun anan zai gace lalle darajar shi da shi da Dahiru Bauchi ba ɗaya take ba. Kuma ni na tabbatar Baffa Hotoro idan da a ce yana ƙasar Najeriya ya irin wannan kalamai, tuni ma na tabbatar da yanzu ya shiga hannun hukuma. Kuma duk abin da yake tunanin zai iya yi in ya je wajen hukuma na kare kansa, lalle ba zai kare kansa ba, domin dai shi Dahiru Bauchi bai damu da shi ba. Dahiru Bauchi karken ta ma bai taɓa ganin shi ba, bai ta alaka ta kusa ko ta nesa Dahiru Bauchi. Iya abu ɗaya ne za a yi sun haɗa, shi yana addinin ɗari, shi yana addinin Izala, shi kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana addinin Musulunci. Kaga tsakanin su da ma da nisa kenan, kaga ba ma addinin su ɗaya ba. Shi ko wanda yake dama addinin Izala, kaga dama ba addinin Musulunci yake ba, kamar yadda su ma ƴan ɗariƙar Tijjaniya ne lalle suke faɗa irin wannan kalamai. Haka su ma ƴan ɗari su, haka su ma ƴan Izala suke cewa lalle duk wanda yake ɗariƙar Tijjaniya, to shi ma fa ba addinin Musulunci yake ba. Inda suke cewa addinin Musulunci daban, ɗariƙar Tijjaniya daban. Su ma ko da lokaci suna fitowa suna irin wannan kalamai. Duk da duka abin da wa'annan malamai suke faɗa ba fa gaskiya ne ba, domin asalin malamai na gaskiya ma ba sa fitowa su irin wannan kalamai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Irin na halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya, Dahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun ne min tawaghiti hadhihi al-umma, ya halakar da al'umma masu yawan gaske, maɓannaci ne na gaske, da'iyatun ne ila shirki wa dalala, da'iya ne mai kira zuwa ga shirka da bata. To Allah ya tafiyar da wannan dattin, ba su mi godiya ga Allah ba? Abin godiya ne ga Allah, ya tafiyar da wannan dattin ƙazamta. Amma mutanen su suna alfahari, suna jin daɗi. Ya ma yi wasiya a binne shi masallaci. Masallaci, waya wasiya a binne shi masallaci. Ya subhanallah, hadisan da suke nuna haramcin binne mutum a masallaci sun kusa zamantowa haddu tawatur so da yawansu. Manzon Allah har yana cikin cuta ta rashin lafiya wadda a kanta ne ya rasu bai tashi ba, sai dai dinga hanawa: La tattakhidhu al-qubur masajid fa inni anhaakum an dhalik. La'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Aisha tace yuhadhdhiru ma sana'u. Annabi yana firgitar da al'umma shine akan abin da Yahudawa suka yi na riƙan masallatayya a matsayin mai kabarbara, dan ka al'umma shi su yi irin abin da al'ummomin suka gabata na Yahudawa da Nasaru, dan kar ya mutu su ce za su binne shi a masallaci, ko su yi irin abin da Ahlul kitabi suka yi da mutanen su yi da shi haka. Haka Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana kan shimfiɗan mutuwarsa. Amma wai ya yi wasiya, ana ta alfahari, an mushi sallah bakin gidan shi, za a binne shi a cikin masallaci. Koyi da wa? Koyi da Annabi? Ko kun san ba masu koyi da Annabi ba ne ba. Annabi ya hana, ya haramta. To da kuke koyi? Da Yahudawa kuke koyi, aikin Yahudawa ne. Allah kare. Asali a cikin ibada da bauta tsayawa sai an ce kai. Fa idza sakata ash-shari'u anha fa ma'ana dhalika al-man'. Idan Allah ya yi shiru game da abu a cikin bauta bai ce komai ba, to ma'ana haka ya hana. Allah bai ce ayi ba, to ya hana ayi kenan.
Indai abin da ya shafi menene? Ibada ko bauta, ku lura da kyau. Wa man sanna ibadatan bi asliha, duk wanda ya ƙirƙiri bauta da asalinta, aw wasfiha, ko sifarta, sakata anha shari'u, wadda shari'a ta yi shiru game da wannan bid'ar da ya ƙirƙira tun asali ma, ko wannan sifar ta biɗa da ya ƙirƙira, faqad ibtada'a, haqiqan yayi biɗa. Ina fata mun gane. Ka ƙirƙiri abu asalatan ko kuma ka ƙirƙiri wata sifa da ke fiye yadda za a yi shi, matuƙar shari'a bata ce ayi ba ko ta yi shiru akan haka, kai to kai biɗa. Wannan shine kaso na farko daga cikin kashe-kashen at-tashri', shar'antawa. Al-qism ath-thani, kaso na biyu daga cikin kashe-kashen at-tashri', an yasunna al-abdu qawanina, shine mutum ya tsara wasu dokoki, wa yurattiba umuran, ya rattaba wasu al'amura, fi umurin sakata anha shari', cikin al'amuran da shari'a ta yi shuru game da su, bata ce komai ba, walam ya'ti fiha hukmun, kuma shari'a bata zo da wani hukunci kan wannan abun ba. Fal aslu fiha at-tawsi'atu wal idhn wal ibaha. To asali cikin wannan al'amuran da ya ƙirƙira ko ya tsara ko dokokin nan da ya kawo, asali a cikin su yalwa da izini da halacci. An gane? Ba cikin shari'a ba kenan. Mutum ne ya tsara wasu dokokin shi da wasu al'amuran da ya rattaba wanda shari'a bata ce komi a kai ba, kuma shari'a bata kawo hukunci akan wannan abun ba. To asali cikin wannan abun yalwa da izini da halacci. Kal'adat, kama al'adodi, sai hukuma ta tsara wannan al'adodin ga yadda ya kamata a da su, kaza da kaza. Wal mu'amalat, da mu'amaloli na yau da gobe cikin kasuwanci da makamantansu. Hadha ja'izun la haraja fihi. To wannan halal ne, babu laifi game da haka, inda ya shafi cikin mu'amalat kinku ne da al'adunku, babu wani laifi. Yana asali cikin al'ada da mu'amala, yi abin da kaga dama, sai abin da aka ce banda wannan. Duk wani abinci ci, duk wani abin sha sha, ko duk wani al'adunka da kuka saba yi cikin harkar mu'amalar ku ta aure ne, kasuwanci da makamantansu, yi.